أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata muna kitabu salatul khawf ko kuma ba mu karanta hadisi a ciki ba. Abinda muka ƙoƙarin yi shine yin bayani ko kuma mu ce muƙaddama akan abin da yake da alaƙa da sallah ta tsoro. Muna bayani akan sallah ta tsoro. Sallah ce wadda ake tsoron wani abu zai iya afka akan mutane, imma mutum ɗan uwanka wanda yake ƙoƙarin ya halaka ka, imma wata halitta wacce take da tunanin ta halaka ka. To ita ma ana mata sallar tsoro idan irin wannan dalilin ya kama, ko kuma an shiga cikin wani irin yanayi wanda ita al'umma sai ta yi wani shiri na musamman don tunkara abin da take fargabansa. To ko da wannan abin ya kasance ba mutum ba ne, ba kuma wani dabba ba ce, amma sai ya kasance wani abu ne mai zaman kansa wanda zai iya jawo wa ɗan adam fargaba ta ya rasa rayuwarsa ko kuma ya rasa wasu dukiyoyinsa ko wani abin da ya kama da haka, ya zama cewar ɗan adam baya iya tunkara wannan abin in ya huta. Dole sai an samu wata al'umma wanda za ta tsaya ta fuskanci abin, kuma lokacin sallah ya yi, ita kuma sallah tana da daraja wanda babu wani yanayi da ɗan adam zai shiga a duniya wanda za aka ɗauke masa aka ce ba zai sallah ba. Idan a lokacin da ɗan adam yake sunansa na mutum kuma bai fita daga sunan mutum ba, yana suna na rayayye, bai fita daga sunan rayayye ba, to ba a ɗaukewa ɗan adam sallah. Sai dai idan aka sami igma'i kamar Abdullahi bin Umar, in ya suma salloli suka kubce masa lokacin sumar kuma har lokacin ta ya fita, to baya ramawa, saboda a wannan gabar ba a kiran shi mutum, domin ya rasa dukkanin wani hankali wanda zai tabbatar da shi a matsayinsa na rayayye a wannan lokacin. To a nan ne kawai shi aka samu ruwa daga gurinsa cewar baya rama sallukan da suka kuce masa lokacin da ya suma. Kamar a zo a ce wanda aka yi masa operation ne, ya ɗauki misali awowi da dama ana masa operation, bai san halin da yake ciki ba. To wasu malamai suna kallon irin wannan sallolin ma ba sai ya rama su ba in ya riko da fatawa ta Abdullahi ibn Umar. Sai dai gabanin operation din shi kuma akwai abubuwa na shari'a, shine zai iya jam'i na takadimi, za kuma iya jam'i na ta'khiri. Wayannan su ma za su ƙara taimaka ɗan adam wajen ganin cewar wasu sallolin ba su kuce masa ba. Amma sallah tana da matuƙar muhimmancin da yaƙi da fitintunu da kuma bala'i kowane iri ne ba a barin yin sallah, saboda sallah tana da matuƙar muhimmanci a rayuwa ta ɗan adam. Za mu fara karanta hadisan yanzu. A shafin da za mu tashi shine shafi na 100 daidai a cikin littafin na Muwatta na Imam Malik, shafi na 100 daidai na littafin da ke hannunmu yanzu. Idan wannan bugun ne ke hannunka, shafi na 100. Idan kuma za mu tashi a littafi na 11, kitabu salatul khawf, bayani da littafin da ke mana bayani akan sallar tsoro. Kan nan babi na farko shine babi na salatul khawfi wanda a kan shi za mu tashi. Idan kuma a jerantuwar hadisai ne, za mu tashi hadisi na 441, hadisi na 441 a cikin littafin mu na Muwaɗɗa na Imam Malik. Da haka mutane su duba shafi na 100. 100 a turanci ana nufin 100. Da haka mutum ya duba shafi na 100, 100, kan da za mu tashi hadisi na 441. Ana tare da ni? To shi kuma hadisi ke ce haddasani Yahaya an Malik, Yahaya ban labari daga Maluku, an Yazid ibn Ruman, daga Yazid ibn Ruman wanda yake siƙa ne mashahuri, ya rasu a shekara ta 130 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗan ƙabila Ali Banu Zubair ne, kuma siƙa ne mashahuri, duk da cewa wasu malamai sun ɗan yi maganganu a kansa, amma dai magana ce da ba za ta iya cutarwa ba. Ina fata an fahimta. Shi ne ya rahoto daga wajen Salih ibn Khawwati. To Salih ɗan Khawwati ibn Jubair ibn Nu'man, shi kuma tabi'i ne. Shi wannan Salih ibn Khawwat ɗin ɗan Jubair ɗan Nu'man ne. Jubair, shi Khawwat ibn Jubair ibn Nu'man, shi kuma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda ya halarci yaƙin Uhud. Wasu suka ce hatta yaƙin Badar ma ya halatta. Ina fata an fahimta. To shi Khawwat ibn Jubair ya rasu a shekara ta 40 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma sahabin manzon Allah ne. To shi Salih ibn Khawwat ya rawaito hadisin amman salla ma'a Rasulillah. Yace ya rawaito hadisin ne daga wani wanda ya salla tare da manzon Allah. To kaga ya rawaito hadisin daga wajen sahabi. Wasu malamai suka ce mahaifinsa ne, shine Khawwat ibn wa Jubair. Ina fata an fahimta, Khawwat ibn Jubair ibn Nu'man suka ce shine yake bayani a kansa. Wasu suka ce a'a, dan uwan mahaifiyarsa ne. Ina fata an fahimta, shine Sahal Ibn Abi Hathma, suka ce shine ake magana a kansa nan gurin. Wasu kuma suka ce a'a, ya rawaito daga gurinsu gabaki ɗaya, amma dai shi wannan namsin hadis ɗin ana ganin ya rawaito daga wajen mahaifinsa ne, shine shi Khawwat ibn wa ibn Jubair. Ina fata an fahimta. Shi wannan Sali ibn Khawwat yana da ɗa, shi ma sunansa Khawwat, ya sa masa sunan mahaifinsa, shine Khawwat ibn Salih. An gane shi na suna masa ma kinaya da baban Khawwat ɗin, kuma ɗan Khawwati. Khawwat dai sahabin manzon Allah ne. To yake cewa rawaito hadisin daga wanda ya sallah tare da manzon Allah yawma zatin raqa, wato ranar da aka yi sallah ta zatin raqa, ranar yaƙin zatin raqa da aka tafi ne. Ita wannan zatin raqa ɗin wani ɓangaren gari ne, ɓangaren Najd. Akwai da abubuwa da aka faɗa da dama wanda ya sa aka kira sunan yaƙin zatin raqa. An yi ne a shekara kusan 5 ko 6 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya faru ne ba da gazwatul Ahzab. An gane gazwatul Khandaq kenan ko? Bayan an yaƙi na Khandaq aka samu wannan yaƙi da aka. To akwai yaƙunƙuna guda huɗu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya salatul khawfa a ciki. Akwai wannan ita zatin raqa ɗin wanda suka ce shi ma yaƙi ne aka fita. Wasu suka ce a'a, tutocin ne suka ɗan huhuda su. Wasu suka ce a'a, zafin rana ne ya yawaita sai suka ɗauko hirƙa irin kamar tsumma sai suka dinga ɗaurewa a ƙafarsu, kamar ina fata domin ya ba su wannan kayan. Wasu suka ce a'a, wata bishiya ce a gurin da ake kiranta da wannan sunan. Wasu suka ce wasu duwar watsu ne wanda suke da launuka iri-iri wanda ake za ta riƙa. Akwai dai ma'anoni da dama, amma dai malamai sun fi tafiya akan zafi ne da ya rawa yawa suka dinga ɗaura ita wato tsumma a ƙafarsu saboda wannan zafi aka kira yaƙin da suna mai za ta riƙa. Kan nan akwai kuma wani yaƙi da aka tafi can ɓangaren Gatsafan kenan, shi ma aka je aka yi shi. Akwai yaƙin da aka yi a Usfan, shi ma an yi shi wannan salatul khawf din shi ma a ciki. Ina fata an fahimta. Akwai wani zati qarat, shi ma an ji an irin wannan abin a ciki. To da haka suka ce yaƙuna dai guda huɗu da manzon Allah ya wanda aka yi yaƙin mai tsoro a cikin. To shi wannan hadisin na da gani aka yi sallar tsoro ko aka yi sallar tsoro a ciki. To shi wannan hadisin da muke bayani akai yana mana bayani ne akan na zata raƙa ɗin, shine yafi zama mashahuri a cikin su gabaki ɗaya. Ina fata an fahimta. Kuma kamar yadda muka yi bayani a baya, manzala suka ce ya yi sallar ta tsoro iri-iri har so 24. Ina fata an fahimta. Wasu suka ce a'a 16, wasu faɗi kuma ba saɓanin haka. Maganganu dai daban-daban, amma dai kowace an zo mana da siffofi iri-iri. Wasu suka kawo siffofin guda huɗu ne, wasu suka ce guda shida ne, aka yi ta faɗin maganganu dai. Wasu suka ce akwai canji da canji, wani aka ɗan shigar da wani cikin wani, irin dai maganganu dai na fahimtar hadisi da kuma bayanai wanda duk malamai sun yi. Idan mutum ya shiga cikin zurfin karatu zai fahimce su ga wanda Allah ya ba su wannan ilimin. To wanda ya sallah tare da manzana za ta riƙa, wanda na ce da ku ba Sahal ibn Abi Hafma ba ne, shi Khawwat ne ibn wa Jubair, Jubair ba Zubair ba, Khawwat ibn Jubair wato ibn Nu'man, shine sahabin da wato ya duk da cewar akwai ruwaya ta shi Sahal Ibn Abi Hathma din daga wajen shi wato Salih ibn Khawwat ɗin. Ina fata an fahimta. Wanda akwai mawqufai wanda yake cikin muwadda yanzu mu karanta shi nan gaba. Akwai kuma marfu'i wanda ya zo daga ruwaya da za mu ambato ta su Yahaya ibn Sa'id al-Qattani, daga Yahaya ibn Sa'id al zuwa can Shu'ba zuwa can, za mu zo da shi insha Allah. Allah mana jagoranci. To ala ayyi halin, yake cewar daga wanda ya salla tare da manzo Allah a wannan yaƙi na zata raƙa'i, ya ce salatul khawf, sallar tsoro akai. Yace anna da'ifatan, wani ɓangare na musulmai kenan, Saffat ma'ahu, sun yi sahu tare da manzon Allah. Hadisi dama ya zo a cikin Qur'ani, aya ta zo cikin Qur'ani, idza kunta fihim fa aqamta lahum min as-salah. Allah ya faɗa mana yadda ma za a yi sallah a cikin Qur'ani. To ga kuma irin sallah sai aka yi ta aikace. Yasa idan ka ji aya ta Alqur'ani sai ka koma kuma ka ji ya manzon Allah ya aiki da ita, dan Allah ne ya saukar masa da zikiri, ya ce li tubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan ka ya mutane bayanin abin da aka saukar musu. Ya ce anna da'ifatan saffat ma'ahu, akwai wani ɓangare da suka yi sahu tare da manzon Allah sallallahu alaihi yana gaba, su kuma suna bayansa. Wa saffat da'ifa, ita kuma wujahal adu, wasu ɓangaren kuma sai suka yi jeran tasahunsu suna fuskantar abokan gaba, domin ba zai yiwu ba a ce duk a tashi ana sallah a lokaci guda, duk da akwai yanayin yaƙin. Idan ya tsananta to akwai yadda za a yi, idan kuma yana ɗan sassauci akwai, idan kuma kuna ga ku ga abokan me gaban, kaga shi ma akwai yadda za a yi. Idan kuma aka samu iltibasi aka cakuɗa, to Allah ce farijalan aume auruku bana, to wannan kaga ai shi yanayin yaƙin, to kuma sallar ba zai zama ciwon ma sai amma iya sahun ba, ko akan abin awa na iya ta kamar yadda Allah ya mana bayani akan. Ina fata an fahimta. To wayannan da'ifa saffat ma'ahu, akwai ɓangaren da suka yi sahu tare da manzon Allah, wa saffat da'ifatun wajahal adu, wasu kuma ɓangaren sai suka yi sahu suna fuskantar abokan gaba. Fasalla billati ma'ahu raka'a, to wayanda manzon Allah ke tare da su sai ya salla raka'a ɗaya tare da su. Sun ba sabata qa'iman, ya tabbata a tsaye. Kenan yayi sallah raka'a ɗaya da su cikakke, yayi kabbara harama, su ma sun yi kabbara harama, suna bayansa suna bin shi. Waɗanda suke bayansa kenan. Akwai kuma waɗanda suke fuskantar me abokan gaba, waɗannan kuma suna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai ya sallah raka'a ɗaya da su cikakke, bi ma'ana manzon Allah ya ruku'u suka ruku'u, aka ɗago daga ruku'u suka ɗago, manzon Allah sama ya tafi sujada suka tafi sujada, aka ƙara ɗagowa daga sujada aka koma aka ɗago raka'a ta nawa? Ta biyu. To da aka zo nan gurin manzon Allah sabata qa'iman, sai ya tabbata shi a tsaye sallallahu alaihi wasallama. Wa atammu li anfusihim, sai suka cika wa kansu. Da haka manzala na sallar yana tsayin, su kuma sai suka yi karatunsu, suka yi abin da ake a sallah, suka yi ruku'u, suka ɗago daga ruku'u, suka yi sujada, suka yi komai, suka yi zama tun da raka'a biyu ce. Ina fata an fahimta. Duk da malamai sun yi maganganu akan ita sallah ta tsoro, raka'a nawa za a yi ta, raka'a biyu za a yi ko kuma a'a za a yi. To ya danganta ga irin sallar tsoro din. Akwai sallar tsoro wacce take da alaka da safar, shi ne tafiya. Kenan ba a gida aka yi ta ba, kamar za ta raka ai ba a gida aka yi ta ba. Idan tana da alaka da safar, to kaga ai dama a matafi yana yin sallah ta me, ta ƙasar ce. To kaga ita yanda ake yin ta dole a ƙasar za a yi ta. To idan kuma ta kasance kuma a gida ake yin ta ita sallar tsoron, to sai suka ce sai dai cikin rukunanta a samu wasu abubuwa sun ragu, amma adadinta yana nan a matsayin raka'a nawa? Hudu, kamar inda ya tabbata. Ina fata an fahimta. Duk da kada ku manta sallar tsoro wato ta zo ne bayan gazwatul Ahzab. To naka duk abin da ya faru kafin gazwatul Ahzab to ba za a ƙirga shi akan wato hukuncin sallar tsoro ba. Ana tare da ni? Domin lokacin da aka yi gazwatul Ahzab, ai manzon Allah kuma ya fito yana ta magana, yana faɗin magana cewar yana zagin Qurayshawa da kafiransu kenan a cikin su, cewar wato su sun shagaltar da shi akan sallah ta me, ta wusda, har sai da ma rana ta me, ta faɗi. Da kuma lokacin da ya faru manzon Allah sai ya tashi sai ya kawo sallolin a jere yadda ake yin sallah normal. Shine sai aka zo aka yi sallar me, la'asar, sai aka zo aka yi sallar magariba. Amma lokacin duk magariba ma sallar magariba me ta yi, amma sai aka zo da la'asar, aka zo da magariba, kan ne zo ya sallah ta isha'i sallallahu alaihi wasallama. To wannan kafin a saukar da ayar sallar me, tsoro ne. To bayan wannan ne shi kuma sai aka ji wannan gazwata zatar me raƙa ɗin nan wanda aka samu wannan matsala, sai kuma aka gwada yadda ake yaƙi sallah ta me, ta tsoro. Da aka kakka ɗauko wancan abin ka zo ka ce za ka haɗa da wannan, ba lokaci guda ba ne. Shi yasa tun farko ce da ku wannan shekara ta 6 bayan hijira malamai suka ce aka yi wannan yaƙi. Ya ce bayan gazwatul Ahzab wanda aka yi ta a shekara ta 5 me bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba'ifa ɗin ta farko sai ta sahu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka yi raka'a nawa? Ɗaya. To manzon Allah sabata qa'iman, sai ya tabbata ya tsaya a tsaye, wa atammu li anfusihim, suka cikawa kansu, sun mansarafu, kan nan suka sallame.
Shine insirafi, suka sallame suka bar gurin. A gane? Fasaffu wujahal adu, sai suka koma gurin wa'ancan wa'anda da can suke fuskantar abokan gaba, sai suka yi sahun. Wa ja'at ta'ifatul ukra, su kuma wa'ancan sai suka baro can, sai aka yi mi ake kira kenan, aka yi musanyi. To sai suka dawo, manzon Allah na tsaye. Wa ja'at ta'ifatul ukra, sai ita kuma da'ifar ɗayar sai ta zo. Fa salla bihim raka'atul lati baqiyat, sai ya musu sallar raka'ar da ta wanzu. An gane? Kaga ai akwai ragowar raka'a nawa shi a wurinsa? Ɗaya. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya musu raka'a nawa? Ɗayan da ya ragu nashi. To in ya sallah raka'a ɗaya, su kuma saura raka'a nawa? Ɗaya kenan. Fa salla bihim raka'atul lati baqiyat min salati thumma thabata jalisan. Kan nan da ya zauna sai ya tabbata a zaune. Manzon Allah sama yana nan a zaune shi kuma. Wa atammu li anfusihim, suka cikawa kansu sallah, domin shi ya zauna, su kuma su akwai raka'a nawa? Ɗaya. To sai suka miƙe suka kawo raka'a ɗaya, shi kuma manzala na zaune. Sun sallama bihim, kan nan sai ya sallame da su. Ina fata an fahimta. To wannan shi ne ruwayar Bukhari da Muslim su ruwaito wannan ruwayar na shi, wato yadda aka yi sallah. In kun duba sallan nan da aka yi, an samu ɗa'ifa na mutum guda biyu, wanda ɗaya na fuskantar abokan gaba, ɗaya kuma na tare da manzan Allah. Raka'a biyu kowa ya yi, kowane manzan Allah ya masa raka'a nawa? Guda guda. Amma ya sauran sun riga shi sallama, wa'ancan kuma ya sallame me tare da su. To idan muka zo gaba kaɗan, shi kar ku ga cewa Imam Malik ya kawo hadisin nan, amma duk ra'ayi na Imam Malik shi kuma, ina fata an fahimta, ra'ayi na Imam Malik kamar da za mu karanta nan gaba kaɗan. Wa shi Imam Malik a ra'ayinsa, wato liman ba zai jira ba, idan ya idan da sallarsa kawai shi zai sallame ne, su kuma sai su cika a kansu. Da haka shi a wurinsa liman ba zai jira wanda sallah ta wanda ya rasa raka'a guda ko ya rasa wani raka'o'i a sallah ya ci ko sallarsa kafin a sallame ba. Yasa zama Imam Malik ya tafi kan mi ra'ayin ba zai yi aiki da shi wannan mi wato magana ta ƙarshe ɗin ba. Ina fata an fahimta. To kada ku zo ku ce yayi da ka a ina da nashi dalilin. Ga hadisin da ya kawo cewa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id al-Ansari an al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar as-Siddiq kenan, an Salih ibn Khawwat, shi dai da muka sani. To kaga annan sai ya ce anna Sahal Ibn Abi Hasma, ya ce Sahal dan Abi Hasma haddathahu, ya bashi labari, ya ce anna salatal khawfi, yanda sallar tsoro take, yana bashi labari. Wannan hadisin mauqufi ne da irin wannan lafazin. Kun gane nake nufi? Mauqufi ne. Sahal Ibn Abi Hasma bai ce da kai zamanin manzon Allah ba, ya ce dai ga yanda ake sallar bi tsoro. Wannan a ruwaya ta Imam Malik, duk da akwai ruwayoyi kuma wata ruwaya ta daban wanda shi Sahal din Ibn Abi Hasma ya kai irin wannan hadisi zuwa gawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tare da ni? Allah tare da ni ko? To yake cewa anna salatal khawfi, ya ce ita sallar tsoro, ay yaqumal Imamu, shine liman zai miƙe tsaye, ku saurare shi. Wa ma'ahu da'ifatun min ashabihi, tare da shi akwai wasu ɓangare na sahabbansa waɗanda za su yi mai bi shi sallar da ake na limanci, shi yana gaba su suna bayansa. Wa da'ifatun, kuma za a samu wani ɓangare muwajihatul aduwa, su kuma suna fuskantar abokan mai gaba. Fayarka'ul Imamu raka'atan, liman zai yi raka'a guda ɗaya, ya yi raka'a, wa yazdudu bil ladina ma'ahu, kuma zai yi sujada da waɗanda suke tare da shi. Summa yaqumu, kan nan ya miƙe. Kun gane? Yanzu ya cika raka'a nawa kenan? Ɗaya. Fa izastawa qa'iman, idan ya daidaita a tsaye shi liman ɗin, sabata, sai ya tsaya a haka. Wa atammu li anfusihim raka'atal baqiya, sai su cika a kansa raka'ar da ta rage. Ana tare da ni? Yawwa. Summa yusallimuna, sai su sallame su. Wa yansarifuna, su tafiyar su su koma inda za su ci gaba da gadin. Wal Imamu qa'im, a wannan lokacin liman din yana mai tsaye, bai bar gurin ba. Fa yakunu da wijahal adu, sai su koma suna fuskantar su abokan gaba. Summa yuqbilul akharu, sai wa'annan sauran su kuma sai su fuskanto.
Allazina lam yusallu, wanda su ba su yi sallah ba, fa yukabbiruna, sai su kabbara harama wara al-imam, a bayan liman, fa yarka'a bihimur raka'a, sai ya yi musu raka'a guda kamar inda yawa waɗancan raka'a nawa? Guda. Daga lokacin da ya musu raka'a guda, shi kuma saura raka'a sanawa, shi raka'a sanawa ta cika. Shi liman ɗin dama can ya raka'a ɗaya a can, yanzu kuma ya musu raka'a nawa? Ɗaya. Kaga raka'a sa ta me? Ta cika. Wa yasjudu, kuma sai ya sujida, summa yusallimu, kan nan shi sai ya sallame. Kuna fahimta? Shi liman ɗin sai ya me? Sai ya sallame. In ya sallame, fa yaqumuna, sai su su miƙe. Fa yarka'una li anfusihim, sai su zo su yi wa kansu ruku'u, su yi wa kansu raka'a kai an raka'atul baqiya, raka'a da ta rage musu. Summa yusallimuna, sai su sallame bayan shi liman ɗin ya me? Ya sallame. Idan kun duba tsakanin Khawwat ibn Jubair, Khawwat ibn Jubair da ya rawaito hadisin daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya nuna cewar liman zai jira su har sai sun me? Ƙaraso sun kawo ƙwaya ɗaya, sai a zauna a sallame, ya sallama sai su sallame bayansa. Amma shi Sahal Ibn Abi Hasma, wanda ɗan uwan mahaifiyar shi Salihu ibn Khawwat ne, ina fata an fahimta, shi kuma sai ke cewa a'a, idan liman ɗin ya sallah da ɓangaren farko aka yi raka'a nawa? Guda, zai tabbata a tsaye, sai su ciki wa kansa su sallame. Idan na biyu suka zo, sai shi liman ya musu raka'a ta nawa? Ta biyu tashi, su kuma tasa ta nawa? Ta ɗaya. Idan liman ya zauna, ina fata an fahimta, su ma za su zauna tare da shi, sai ya yi tahiya ya me? Ya sallame. In ya sallame, su ba za su sallame ba, sai kuma su me? Su miƙe kamar yadda ake yi a kowace irin me? Sallah, cewa idan kana sallah tare da liman kana da raguwa me? Raka'a, sai ka jira sallamewar liman. Wannan shine fatawarsa shi. Ana tare da ni? To a Muwaɗɗa ta Ibn Qasim, ba wannan Muwaɗɗa ba, wannan Muwaɗɗa ce ta Yahaya ibn wa Yahaya. Maliku ke cewa wannan hadisin ya fi burge ni akan wancan na shi Khawwat ibn wa ibn Jubair, domin ya ce dalili, wannan ya zo da siga ta yanda ake rama mai sallah, cewa liman baya jiran mamu sai sun ƙarasa sallarsu kafin me? Ya sallame. Sai dai in ka kalli hadisin nan, hadisi ne mawqufi, maganar wace ce? Sahal Ibn Abi Hasma ce, ba abin da aka yi a gaban manzon Allah ba ne ya rawaito. Duk da akwai ruwaya, ina fata an fahimta, duk da akwai ruwaya wacce kuma ta zo da wata siga. Wannan hadisi ai na farko Bukhari ya rawaito ko ta ɓangaren Qutaybah ibn Sa'id daga wajen Imam Malik. Musulmi ya rawaito ta ɓangaren Yahaya ibn Yahaya, shi ma an Malik, sai aka kwaranyo isnadin can daidai. To akwai ruwayoyi, ina fata an fahimta, daga shi kanshi Imam Malik din, wanda ya rawaito daga wajen Yazid ibn wa Ruman, shi ne muke karanta a nan gurin ko. Kannan kuma akwai ruwaya ta Yahaya ibn wa ibn Sa'id al-Ansari, ina fata an fahimta. Yahaya ibn Sa'id al-Ansari shi ma ya rawaito me irin wannan shi. To Yahaya ibn Sa'id al-Qattan shi ma ya rawaito daga wajen Yahaya ibn wa ibn Sa'id, shi ma daga wajen Shu'ba ibn Hajjaj, daga Abdurrahman ibn Qasim ibn Muhammad, daga babansa Qasim ibn Muhammad, daga Salih ibn Khawwati, shi kuma daga wa? Sahal ibn wa Abi Hasma. Sai ya kai hadisin nan zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewar magana nan ta Sahal Ibn Abi Hasma ita ma ta kai gawa manzon Allah, amma tana da bambancin lafazi da kuma yanayin sallah. Kina suke kalla tana da bambanci da me? Da wannan da aka rawato ta mawqufi. Ana tare da ni? Eh? To amma dai idan mutum ya kalli waɗannan hadisan, ka ɗauko wannan hadisin ma da aka yi, za ka ga hadisin zai baka sha'awa.
Don haddasni an Maliku ne an Yahaya ibn Sa'id. Yahaya ibn Sa'id tabi'i ne, ya ruwa daga wajen Anas dan Maliku. Daga Qasim ibn Muhammad, shi ma tabi'i ne, Qasim ibn Muhammad ibn Abubakar. Salih ibn Khawwat shi ma mai tabi'i ne. Wannan kaga ruwaya ce daga tabi'i har guda nawa? Uku cir. Kowane a cikin sahabi tabi'i ne, kowane a cikin su ya gawa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To suka ce wannan ruwaya ce mai ƙarfi, duk da ta zo a matsayinta na me, na makofiya. Amma kuma ruwaya na Yahaya ibn Sa'id al-Qattani ita ma ta zo da wato ruwaya ce mai ƙarfi, shi ma daga wajen Yahaya ibn Sa'id da wajen Shu'ba ibn Hajjaju, ina fata an fahimta, aka kwaranyo hadisin hakan shi Sahal ibn wa Abi Hasma, wanda ya ce abin ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin aka irin wannan sallah. Amma dai ala ayyi hala, ala ayyi hala, sallah ta tsoro, kamar inda shi Imamu Shafi'i ya tafi cewar za su fifita wancan hadisin na Salih ibn wa ibn Khawwat wanda ya roto daga wajen mahaifinsa, ina fata an fahimta. Don ka ɗauko ruwaya ta Ibn Munda, ina fata an fahimta, ƙarara ya nuna Salih ibn Khawwat ya rawato hadisin daga babansa Khawwat ibn wa Jubair, ba daga wajen Sahal ibn Abi mai Hasma ba. An gane, wanda a cikin hadisin ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah, ina fata an fahimta, da waɗannan raka'a ɗaya ya tabbata a tsaye sun cikawa kan nan sun tafi, wasu kuma sun zo, su kuma ya musu me raka'a gudan, kuma ya zauna ya jira su har aka me sallame. Duk da wasu malamai suna kallon shin ya dace ga liman ya zauna, misali kamar abin da ya danganci a tahiya ta ƙarshe, za ka ga wasu suna irin tsawaita ta ɗin nan, ina fata an fahimta. Wala Allah kuma da akwai hadisi na Abu Umama al-Bahili da manzo Allah ma ki tambaye shi aka ce wani addu'a ce asma wanda in kai ta aka fi ɗauka, ina fata an fahimta, sai ce ai fi jofin lailil akhir, ina fata an fahimta, wanda kai ta a cikin dare da kuma wanda aka yi cikin bayan salawatul mai maktuba, wanda aka yi bayan salloli waɗanda yake mai wato farillai, addu'ar da aka yi bayan sallah ta farilla. In kun duba Ibn Qayyim al-Jawzi ya fito karara yake cewa ana nufin ba'da sala amma qabala salami, shine dubura salawati amma qabala mai salam, shine addu'ar da dan adam zai yi tsakanin tahiya da mai da sallama. Tun da wancan hadisin ya inganta yake ce summa liyatakhayyar min ad-du'a'i a ajabahu, ko summa liyatakhayyar min al-mas'alati mai ma sha'a. An gane, mutum ya zaɓi abin da ya saba. Amma duk da haka ba a samu a cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jimawa a tahiyar mai ƙarshe ba, ba a samu ba. Ina fata an fahimta. Shi sallan manzon Allah mutaqariba ce, haka yake yin ta kusa kusa, ba a taɓa samu kamar inda ba a samu yana jimawa a sujjada ta ƙarshe ba, ina fata an fahimta, haka ba a taɓa samu yana jimawa a tahiyar mai ƙarshe ba. Wallahu a'lam, ban san me yasa ko Ibnu Hazm yake cewar ma'anar summa liyata khayyar min al-ju'a a ajabahu, yake cewar a'a ya zaba daga cikin wato adiyatul ma'surat, shine addu'o'i waɗanda aka rawaito manzon Allah yana yin su ne dubura salawat qabla salam. An gane, yana yin su bayan sallama, bayan sallah kafin a yi mai sallama, ce waɗannan addu'o'in zai zaɓo, amma ba wai shi zai zaɓa a kansa mai addu'ar da yake so ba. To wasu ka ce ai can an ce ma sha yake ce an ce sun maliyar takayyar, domin takhayyiri a wurin sa zaɓa za ka yi, ba Allah bai ce, manzala bai ce daga sun maliyar da ubi ma sha'a ba, ya ce ya zaɓa ne, ya ce zai zaɓa daga cikin addu'o'i ma'asurat wanda yake ya burge shi a ciki, kamar yadda ya zo a wancan ruwayar. Amma duk da haka mafiya akasarin malamai ba sa tare da shi akan wannan fatawar tashi. Abinda suka ji shine za dai ka yi addu'a ka roƙi alherinka na duniya da kuma alherinka na me, na lahira. Kada ka manta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kar ka zama masu cewa rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahum fil akhirati min khalaqi. Kar ka zama irin su, ka zama cewar ka roƙi Allah khairin duniya da kuma akhira, duk ka haɗa ka roƙa gaba ki ɗaya. Wannan shari'a ta yarda da shi. Amma kuma duk da haka ba a samu manzon Allah yana mi tsawaita ta har ta zama ta fi sauran me abubuwan tsayuwa, ba a samu ba gaskiya. Da haka duk mutumin da ya bibiyi sallan manzon Allah sallallahu alaihi zai same ta mutaqariba ce. An gane yanayin ruku'un Kusan daidai daidai sujjadar, tsayuwar, tahiya, dagowa da ruku'u. Ina fata an fahimta. Haka sallallahu alaihi wasallam yake sallarsa. To abin da ya sa muka kawo wannan, saboda wala Allah ya ce tuko ya manzala sabata mi qa'ima, ai ya tabbata yana tsaye, sabata jalisan, ya tabbata yana zaune har ya jira su suka yi raka'a nawa? Ɗaya. Suka kuma dawo su ma suka zauna suka yi tahiyyarsu kafin manzon Allah ya sallame da su. To amma idan mutum ya duba, ina fata an fahimta, kaga shi kuma wajen Imam Malik yana kalla a manzon Allah ya sallame, kamar a wancan hadisin da muka karanta na Sahal ibn Abi mai Hasma, wanda yana kallon sallamewa liman zai, sai kuma su wa'ance su sallamewa mai kansu. To wa'annan wasu daga cikin sigogi kenan na abin da ya danganci sallah ta mi ta sallah ta tsoro. Ina fata an fahimta. Ɗaya daga ciki, amma akwai sigogi da dama wanda za mu ambato su kafin mu karasa karatun, tunda akwai bayani na Abdullahi bin Umar, akwai kuma wasu ahadis wanda mun karanta su mako a satin da ya gabata, wanda muka kawo akan sigogin salloli na tsoro kamar da muka faɗa iri iri, tunda manzo Allah ya kuna guda huɗu ya yi wa'annan wato sallah ta tsoro, kuma ya yi sallar tsoro ɗaya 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 har kusan guda 24 kamar da wasu malamai suke ambatawa. An gane me nake nufi, duk da za mu zo mu ji ko sun tabbata ko ba su tabbata ba. Wasu sun ce 16, wasu kuma sun faɗi ƙasa ma da haka, amma dai an yi sallah ta tsoro ɗin. Ina fata an fahimta. Ana iya yin ta fil hadar, ana iya a cikin wayannan. To kuma akwai sigogi iri-iri, ya danganta ga yanayi. To ita kuma sallar tsoro akan iya samun wasu arkan ma na sallah su sauka. Suka ce daga cikin arkan da suke sauka shine motsi mai yawa. Ina fata an fahimta. Ta kaga ayin ka tsaya ka duba kana cikin sallah, ina fata an fahimta, kana cikin sallah ka motsa, wancan ya motsa ya can, wancan ya motsa ya can. Ina fata an fahimta. To kaga suka ce ai akwai motsi, tunda akwai sallar tsoron da aka yi wanda muka ambata muku a baya cewa an yi sallah irin ta tsoro wanda yake wasu suka yi sallah raka'a, ina fata aka yi salloli aka sallame, aka yi salloli raka'a guda guda da kowace runduna, kan nan sai suka tafi kowa ya cika a kansa. Duk akwai wani, ina fata an fahimta. To mun kuma kawo muku wanda ake takaddumi ma, na kawo muku ita a nan gurin, wanda za a yi sahu misali kala biyu, akwai sahu a gaba, akwai kuma sahu mai a baya. Shi kuma liman din yana gaba, za mu kawo ta ita. An gane me nake nufi? Liman na gaba, ga wayannan a baya, ga kuma wayannan su ma a baya. Idan aka tashi sallah za a yi ruku'u tare gaba ɗaya, za a ɗago daga ruku'u mai tare, amma in za a tafi sujada na gaban ne za su tafi sujada, su kuma wa'ancan sai su me, sai su tsaya bayan sun ɗago daga ruku'u suna jira. To idan aka ɗago daga sujada za su tafi sujada, su ɗago daga sujada su cika me buna, in suka miƙe kuma waɗannan su kuma sai su tafi. Ina fata an fahimta. Sai su sujada su tsago, kan nan sai a yi motsi kuma a yi taƙaddu, waɗannan a yi taƙaddumi da attakur, waɗannan su koma gaba, waɗanda da can suke baya, waɗanda suke gaba kuma sai su koma mai baya. Duk da wasu malamai suka ce ai kuma ku gane irin waɗannan motsi a sallah baya rusa mai sallah. Ai ko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ranar da aka saukar da aya da aka ce kannara ta kalluba waje haka mai fi sama falal ruwan da yake qiblatan tardaha zuwa can ƙarshe, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayar, aka umarci manzala da ya kalli mai Ka'aba. Ai akwai masjid qiblatain da muke faɗa, wanda wani ya zo kawai ya samu mutane suna sallah, ce to ai ku ba ku sani ba, tuntuna aya ta sauka ai a juya. Ana cikin sallar da inda suke kallo daban, ana kallon misali kamar wancan ɓangaren, sai kuma aka juya ana kallon ɗaya ɓangaren. Ba wai ana nufin haka ma aka juya ba, a'a, kamar kana kallon gabas ne sai a ce ka dawo ka kalli me yamma. To su kuma suna cikin sallar aka juya a haka. Ina fata an fahimta, kowa ya juya. To aka ce irin waɗannan a amal al-yasira din dama ita ba ta rusa me sallah, da haka ba za mu zo mu ce ta taɓa rukunin me sallah ba. Sallah tana nan dai a matsayin sallah kuma an yi ta akan titi. Ina fata an fahimta. Mu ci gaba? Na?
Inda za a yi tambayoyi ne.
Mu bari ko? To shikenan, bari mu bari sai a yi tambayoyin, Allah ya kai mu sati mu zuwa sai mu ɗora akan hadisi na 443 insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mana jagoranci.
Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duk da dai yau maganan da aka yi akan salatul khawf ne.
Na'am.
Ni tambaya ta shine jiran da liman ke yi wa mamu dan mamunsa ya riski raka'a.
Baji ba.
Tambaya ta a nan, jiran da liman ke yi wa mamu dan mamun ya riski raka'a shine tambaya ta.
Babu laifi, ai dama shi liman, wato in ka kalli yadda tsarin addini yake, shi liman wata dama ce aka bashi na ya lura da waɗanda suke mai bayansa. Bari mu ɗauko wani fi'ilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon ke cewa wata rana na fara sallah, ina so in tsawaita, sai na ji kukan mai jariri. Ya ce sai na sassauta saboda ina zaton mahaifiyar tana nan tare da mu, shi kuma jaririn yana da buƙatar ta. To kaga wannan wani abu ne na shi liman yana la'akari da me? Da mamu. Yana son ya tsawaita sallah sallallahu alaihi wasallam, amma dalilin mamu sai ya me? Sai aka samu takfifi. To haka ma shi ma ana iya tsawaitawa saboda shi ma dalilin wa? Mamu. Ina fata an fahimta, tunda za a iya sassauta to za a iya tsawaitawa. Kenan liman zai iya naki. Shi yasa manzo Allah sama yake cewar idan ɗayan ku zai yi wa mutane limanci, falyukhaffif fa inna fihim ad-da'if was-saqim wa zal haja. Mutum zai wa mutane limanci ya takfifi. Wani ma da ya ce ya Rasulullahi ij'alni imama qaumi, ina so in zama ka sanya ni ya zama ni ne limamin mutanenmu. Ya ce anta imamuhum, ka je kai ne limamin su, amma waqata bi adhafihim, kai koyi da mafi raunin su. Wattakhidh mu'adhdhinan la ya'khudhu ala adhanihi ajra, ka je ka nemo ladan da ba za a biya shi albashi ba. An gane me nake nufi, wanda zai zama to kaga wanda ya nuna shi liman ana so ya duba al'amarin wa? Mamu, ba al'amarin mamu kaɗai ba. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ɗaukar lokaci cikin sujjada saboda yaro na kan wuyansa. To kaga aka duba wata maslaha ma ta yaro wanda shi ba sallar yake yi ba, yana wuyan manzon Allah. Manzon ke ce baya so ya hana yaro wasansa, yana so sai ya gama bukatarsa da kansa kafin manzon Allah ya daga. To kaga a nan babu laifi ma liman ya jira mamu saboda wata mai buƙata ta mamun ta addini. Allah ya sa mu gane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, when it comes to salatul khawf, ba a la'akari da hadisin da ya ce inna ma ju'ila al-imam li yutamma bi?
Kamar ya ba shi aka yi ba?
A wasu ai sun sallame sun koma gaban manzo Allah sun ƙarasa raka'a su.
Sun sallame sun koma gaban wa?
Gaba.
Ai sun riga sun yi sallah su. Abin da ya faru shi da ka kalli ka saurari hadisin, yadda wannan hadisin da muka karanta ne, yana gaba yana sallah, dukkanin wasu dama suna gaba, su ba sallah suke yi ba, suna gadi. Ina fata an fahimta. To sai a manzala yake sallah, wa'ancan kuma suna gadi. Da aka yi raka'a ɗaya da wa'annan, sai manzala ya tsaya a tsaye, sai wa'annan suka mi ci kowa kansu raguwar raka'a, sai suka sallame. Yanzu ba sallah suke ba, sai suka dawo suka ɗauki matsayin wa'ancan, sai wa'annan suka dawo su kuma suka kabarta sabuwar sallah a bayan manzon Allah. Ka gane, ba ana nufin wai ana cikin sallar suka rabu da manzon Allah suka gaba ba, shi ba ne a nan gurin. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya malam, kamar hujjan da Sahal bin
Abi Hafma.
Abi Hafna da ya kawo, na ce za a iya yin kamar yadda liman da ya sallama, to su da su akwai sujudul ba'adi.
Kamar ya?
Sujud na ba'adi ko qabali a cikin sallan su.
Sujud na ba'adi, na fahimci tambayar ka kuwa?
Tambayan shine kamar shi yadda Sahal ya kawo nashi hujjan, su idan sun yi
Ba hujja ya kawo ba, ya faɗi yadda ake yin me?
Sallah.
Salatul khawf ne. Shi a yanda ya kawo fatawarsa, shi sa'al sahabin manzon Allah ne. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Shi sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma in ya ba da fatawa, fatawarsa abin saurara ne a saurara, saboda zai wahala sahabi ya kirkiri magana haka kawai ya zo ya faɗe ta. Shi yasa an ka duba wancan hadisin ma, har hadisin farkon ma, wasu na kallon hadisin Sahal. An gane, suna kallon hadisin shi Salih ibn Khawwat an abihi din, an man sallama a Rasulullah, kuma suka na kallon shi Sahal ne, saboda Sahal din yana ruwa daga gurin Sahal. Abin da sa mutane suke kallon kai babansa ne, saboda shi Sahal lokacin da aka yi wannan yaƙi na zatar raƙa, Shi lokacin yana yaro ɗan ƙarami, bai kai matsayin da zai je filin yaƙi ba. To amma kuma duk da haka idan sahabi ya ce manzon Allah ya ce, shi mursalin sahabi makabula, karɓar ta ake yi, ba a cewa da shi a'a. Da haka ya faɗi fatawarsa ce, kuma da cire ku ruwaya ta nuna cewa wannan magana ma tashi marfu'iya ce, ya kai ta ga manzon Allah. Shi abin da ya kawo a ruwayarsa shine da aka yi sallar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallami a raka'a ta nawa? Da ya cika raka'arsa guda biyu, sai da ya sallame kafin waɗannan mamun suka miƙe.
Suka miƙe.
Wannan duk bai yi nisa ba ya zama cewa an yi ma sallah iri guda biyu ne. An yi wancan bai sallame ba, suka miƙe suka ci ko ya sallame da su, kuma aka zo aka yi wannan wanda yake ba da labari a kanta. Kama mai tambayar ka.
To tambaya na nan shine akan makalla da yi akwai sujudul ba'di a ciki?
Me?
Sanadiyar abin da ya faru ba ko kabli.
A'a, babu sujadar ba'adi ko kabali.
Okay.
Ba abin da aka yi ma, ba abin da ya kawo sujadar ba'adi ko kabali.
Akan makalla da
Tambayar ka fa bata fito ba har yanzu, saboda baka faɗa man dalilin da ya sa ka ce a yi sujada ba'adi ko kabali ba.
Okay, wayancan bayan sun yi nasu raka'an, to shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye, su ba su yana tsaye.
Suka cika.
Yawa, ai suka Yawa.
Umarnin manzon Allah ne. Haka sallar take, da sallar tsoro ce.
Ita nau'in ta ya bambanta.
Ita nau'in ta kenan, sai suka cika a kansu yana tsaye. Idan ma ka faɗa haka, ai zamanin manzon Allah ma ba sallar tsoro ba, wani ya taɓa cika kansa sallah. A hadisin Mu'az ibn Jabal zai zo gurin manzon Allah ya sallah ta isha'i, sai ya je can inda yake limanci, sai ya zo ya ja sallah. Da wani ya ji tsawon sallah kamar yawa, an tsawaita, kawai shi ma sai ya ruku ya cika da kansa. Kuma aka zo ya Mu'az ya shaƙo shi, shaƙe shi ya kawo gurin, ce munafiki ne. Da aka zo manzon Allah ya tambaye shi, ya ce me ya faru? Shi wallahi ga matsala. Ya ce shi sai ya zo nan gurin, su kuma gashi sun gaji, ba zai zo ba sai can dare. Ya zo nan gurin ya sallaka, kuma ya zo ya ja mu mai doguwar sallah.
Doguwar sallah.
Shi ne shi kawai ya yi ruku'unsa. To manzon Allah ke ce to kai in ka zaka sallah bai karanta? Ce shi fa in yayi fatiha ya karanta abin da ya ɗan yi addu'a sa, shikenan sai ya sallata. Sai to shikenan, manzo Allah bai umarce shi da sujada ba adu ba, bai kuma ce da shi ya mai sallar ta rushe ba. Kawai dai Mu'az aka duba aka ce a turidu an takuna fattanan ya Mu'az, yanzu Mu'az kana so ka zo ka fitar mutane tsakani da Allah. An gane? Sai aka yi masa nasiha, aka faɗa masa abin da yake shine daidai, duk da cewa wa'annan fi'ilin da yayi yayi ne akan abin da yake shine mai daidai. Fi'ilin bai zama haramun ba sai lokacin da aka ce da shi kada ya ƙara. To da haka in ma dalili ta sa mutum ya riga ya wannan ma, ai ba ai magana kabali ko ba ba. To balle wannan kuma yanayi ne na sallah ta tsoro. Na'am.
Akan makalla tambaya na biyu ba yana ƙarƙashin salatu sunan rawati da kuma salatu duha. To kamar yadda matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Habiba ta rawaito sunan rawatib.
Nana Habiba ba ta cikin matan manzon Allah. Nana Khadija? Me kai ce Nana Habiba?
Nana Habiba na ce.
Eh?
Nana Habiba na ce.
Babu ita. Amma akwai Ummu Habiba. Sunanta Ramlatu bintu Abi Safiya. Eh, sunanta Ramla.
Jazakumullahu khairan malam.
Yana kiranta Ummu Habiba.
Ummul Habiba kamar yadda ta rawaito ta ce duk wanda ya raka'a biyu ga nashi darajan huɗu, wanda ya raka'a biyu ga nashi darajan, wanda ya raka'a huɗu ga nashi darajan, har ta kai da 12.
Wanda me?
Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce Allah zai gina mishi gida a aljanna. To kazalik salatu duha, yanda wanda ya raka'a biyu ga nashi darajan, raka'a huɗu ga nashi darajan, har ya kai da raka'a 12 ga nashi darajan.
Na Rahaba?
Eh, na duha.
Okay, to.
Na'am.
12 ko 8?
12.
To.
To wanda ya 12 Allah zai dai gina mishi gida a cikin aljanna. To malam, wannan ga aljanna, ga aljanna, ga gida a aljanna, ga gida a aljanna, duka za a baka?
A nan Najeriya ɗaya kake so a gina ma? A batta ma hadisin ka, ba mu kaddara hadisin ma haka yake. Ina fata fahimta, duk da mafi akasari na sallah ta duha raka'a nawa ne? 8 ne. Ita kuma rawatib sai dai gaba ɗayanta ne take zuwa 12 ɗin. Amma dai a batta ma haka. An gane? Kai yanzu a nan Najeriya so kake a gina ma gida ɗaya?
A'a.
Ai ba wanda yake son gida ɗaya ai. Da haka aka gina ma gida miliyan 1 aljanna abin yayi. Ita fa aljanna fa mafi matsiyacin aljanna matsiyaci shine mara kuɗi ko wanda ana magana zai kawo da kai, shine wanda aka ninka masa duniya 10 times 10, eh? Gidansa aka ninka duniya masa 10. Talaka shi ne matsiyaci, in ana magana ba zai magana ba.
Sai a ce to duk wannan ninkin gida guda ɗaya ne a cikin.
Ka gane haka, ai ita aljanna daban take, ba duniya ba ce ai. An gane? Eh. Amin malam.
Assalamu alaikum. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, tambaya ta ƙarin bayani ne nake so a mana dangane da ƙaraba na fi'ili na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke sallah a cikin sallah, kamar yadda kai magana yanzu na cewa mutaqaribai ne ayyukansa a cikin sallah.
Wannan karatu ne mai zaman kansa. Mu ɗauko yanda wato sallar manzala ta zama mutaƙariba, ka zama adala ce mutaƙariba, wanda zaka zo a ce da kai zaka ji manzala sama in yayi tsayuwa za ga da tsayuwar da ruku'u da sujjadarsa da sauransu aqrabu minan mai sawa, za ga kusan daidaituwar ta zama haka. Wato akwai, ba ana nufin wai wancan ta fita yau, a kowace ta zo a irin mai tsarinta. Irin ba za ka zo ka tadda an samu tadwili fahisha ba ko mutafahish ba, kawai a tsawaita inda ba a tsawaita mutafahish. An gane me nake nufi? Misali wajen sujada, a zo wannan sujada kayi minti 30 kana sujada, wannan kuma kayi minti 1. An gane? Amma shi yanayin sallar manzan Allah komai za ga qaribin minan sawa'i. Za mu yi karatu aka zama sani ban ma yi ban kuwa za mu yi in Allah ya kai mu.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. So malam, mutumin da ya zo ainihin sallah asuba, to sai zama na an kira sallah a salatu already. To in ya zo lokaci ya zai ba shi damar ya iya raka'a huɗu. To zai iya Huɗu.
Raka nawa? Wa ya ce da shi raka'a huɗu ne?
Eh, shi ne malam nake tambaya, shin zai yi ainihin tahiyatul masjidi sannan kuma ya rakata na fajr ko a
Wa ya ce da kai tahiyatul masjidi ana haɗa ta da raka'ata da fajiri, kowace a yi ta daban-daban?
Tambaya nake.
A'a, ba a yi. Abin da ake buƙata shine idan ka shigo masallaci, malaman usul cewa in tasawal amala na cita ma'awa fi ili ihdahuma mai fastami'a. Da haka idan aka samu tasawi na ayyuka guda biyu suka haɗu, in mutum ya ɗaya ta isa. Da haka idan ka shigo masallaci kai tahiyatul masjidi ta ɗauke maka raka'ata da fajr, kuma ta ɗauke maka tahiyatul masjid. Ina fata an fahimta. Domin abin da ake nufi tahiyatul masjid shine ba a shi yasa an kada zaka shigo masallaci ka tara kawai an fara yin me sallah, wannan sallar da kai ta ɗauke maka me tahiyatul masjid ɗinka.
Sallah. Raka'ata
Ina fata an fahimta. To da haka wannan shine, Allah ya sa mu gane.
Malam, to misali ya yi raka'atan alfajir a gida, sai ya shigo masallacin gabanin liman.
Zai yi tahiyatul masjid, domin ita tahiyatul masjid ita kuma haƙƙin masallaci ne. Amma idan ya shigo masallacin bai yi tahiyatul masjid ba, bai raka'ata al fajr ba, bare ya zo ya ce wai bari ya tahiyatul masjid kuma ya zo ya raka'ata al fajr.
Bai
A'a, ita ce dai raka'a bin nan zaka yi, ita ce raka'ata al fajrin ka, ita ce kuma tahiyatul masjid ɗinka, dukkanin sa sawa fi sawa. Eh.
Akramakallah, wacce nasiha za a yi ma matasa game da yanzu zamani ya zo ana kallon kaman Imam Malik idan ya yi magana kaman daga ra'ayin shi ne, ba wai hadisai ba ne. Wasu da yawa ma ba su san Muwaɗɗa Malik hadisai ne a ciki ba. So da an yi magana sai mutum ya ce a wannan Imam Malik ne ya faɗi ra'ayin shi, amma akwai mazhabobi wanda suka zo da wani abu wanda ya fi wannan, wanda maybe kila ya kalli wasu abubuwa ne ko kuma akwai hadisin da ya ginu a kai. So amma wani ɗan ƙarin bayani za a ɗan yi kaɗan wanda maybe mutane za su iya samun fahimta akan haka.
Wallahi tallahi kawai sai dai ai karatu. Wato duk mutumin da bai ma ka san in mutum bai san abu ba, duk abin da aka faɗa kan abin na kushewa yadda za ka yi. Idan ba ka yi mu'amala ka san nagartar mutum ba, inda wani zai koma gefe guda ya zage shi ma sai ka yi tafi. To mutane ba su ma fahimci, ba su ma san waye Imam wa, ba su ma san shi ba ne, ba su ma san karatuttukansa ba. Za ka ji mutum ya ce da kai Shafi'i kaza, bai san waye ma Shafi'in ba.
Shi Shafi'in ba ɗalibin Imam Malik ne. Ina fata an fahimta. Baka san Ahmad dan Hanbali ba, baka san shi ba. In aka zo yanzu mu ɗauko maka misali, an kushe maka Ibnu Taymiyya, ka yadda ka ku saboda baka san shi ba. Amma ka shiga ka yi karatun ka ji. Yanzu Imam Malik ka fito ka san shi waye shi, ka karanta Muwaɗɗa, ka duba kuma bayanai da malamai suka yi a kansa. Ai ba Muwaɗɗan kaɗai ba, akwai ruwayat da aka rawato daga kan wasu fitowoyinsa da dama da aka yi, sai ka san waye Imam mai Malik. Ita kanta Muwaɗɗan ka fahimci me yasa ma yayi ta ɗanyi wannan ɗan mai sassocin. Ba ra'ayi ba ne nashi, karatu ne aka yi. Kuma idan kana so ka yi wa malamai adalci, akwai wani littafi mutum ya karanta shi, suna na Ibn Rushdi, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Wato yakan yi ƙoƙari kowace mazhaba ya ce ga fa dalilin da yasa ta ba da fatawa mai kaza, ga dalilin da yasa wane da wane suka mai saba. Babu wanda ra'ayinsa ne, sai dai dan adam dan adam ne, ba wanda yake manzan Allah ne, ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda shi an amintar da shi akan wayannan kurakurai akan fatawoyi da sauransu. Amma dai a yi karatu, aka yi karatu, ai za a san waye Imam Malik din. Ai ba a yi karatun ba ne, ai ba a yi karatun ba, amma a yi karatun a fahimce shi. Shi Muwaɗɗan ka fito ka karanci sharhinta, ai akwai Tamhid na Ibn Abdul Barri, ya ishe ka a rayuwa gaba ɗaya in karatu kake so, wanda aka yi wa Muwaɗɗan sharhi. Ka duba Istizkar na shi kanshi, ka duba sharhin Zarqani, ina fata an fahimta. Gashi nan ka duba Muntaka, waɗanda gaba ɗaya waɗannan Muwaɗɗan ne aka fitar da ita. Ka duba littafi na Ibn Rushd shi kanshi da ya kira ta Albayan wa Tahsil, wanda za ka rinka jin fatoyin Imam Malik da kuma yadda wanda ta fi dacewa da sauransu. Ka yi karatu ka shiga, ga kuma littattafai su na su Mudawwanatul Kubra na su Hununu. In kana ƙara so ka san Maluku, ka karanta ma Ummu ta Imam Shafi'i mana, za ka ji waye Maluku. Ai da haka akwai abubuwa da dama da ka karanta za ka san waye Maluku. Idan baka san Maluku ba, baka san Shafi'i ba, baka san Ahmad dan Hanbal ba, ina fatan baka san Abu Hanifa ba, in aka faɗi magana a sai ka yadda, saboda baka san su ba. Ana tare da ni? Da haka idan ka san malami kuma ka karanci mai littattafansa, kuma kai kokuwa littattafansa, in ka ji mutane suna faɗin mummuna magana akan, sai ka ganin to ba su san shi ba ne, amma da sun san shi ba su faɗa ba. Allah ya sa mu gane. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.